Idan mutum bai samu kafaran zunubai ba kafin ya mutu, tunda akwai wanda ake wa azaba a kabari, so wani yana samun kafaran zunubansa ne a lokacin jana'iza. An fahimta? Shine sai ya kawo ya ce ko dai mutum ya samu kafaran zunubai ta hanyar tuba kafin ya mutu, sai Allah ya yafe mishi, kaga zai je lahira bayi da wata case ko kuma ta hanyar istighfari. Abu na biyu, istighfari. Idan ya istighfari sai Allah ya yafe mishi, in ya mutu bai da case a wajen Allah. Ko kuma ta hanyar ayyukan ƙwarai da yayi sai suka share ayyukan banza. Innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at kenan ko? Lalle kyawawan aiki suna tafiyar da wa munana. Abu na uku, huɗu, ko kuma Allah ya jarabce shi da wasu musibu a duniya, kaman ibtila'in gobara ya kona dukiyansa, ko na rashin lafiya, ko na rashin yara, yara su ta mutuwa, ko abubuwa wanda za ga ibtila'i ne. Wa'innan suna iya zama dalili na gafara gare shi, ta yadda in ya mutu bayi da kes da Allah, zai zama ya tafi lahira babu wata matsala da Allah zai tuhume shi da shi na zunubi. To akwai wanda bai samun wannan matakin. To idan baka samu wannan matakin ba, to shine sai mala ya ce sai a je mataki na uku. Mataki na uku shine in ka shiga, mataki na uku shine sallar jana'iza. Lokacin da aka ɗauki gawar mutum aka je aka aje ta aka fara mata sallah, to wannan sallar da ake mishi ai addu'a ake masa. To wani yana samun gafara ne a lokacin da ake mai wannan addu'a. Kafin a ɗauke shi a kai shi makabarta Allah ya yafe mishi. An fahimta? Shi yasa za mu ga cikin hadisi ne manzon Allah sai ya ce duk mutumin da ya mutu mutane guda 40 suka yi masa sallah, mutane 40 suka halarci jana'izansa, da sharaɗin mutane 40 nan ba su taɓa yi wa Allah shirka ba, face duk abin da suka roƙa na gafara gare shi face sai Allah ya gafarta masa. To kaga idan mutum, wannan shine mataki na farko kenan ga wanda bai samu gafara ba kafin ya mutu. Mataki na biyu shine ceto da za su yi, wato shine na mataki na biyu sai fitinar kabari. Shine bai samu gafara ba a sadda aka yi mishi addu'a, saboda Allah ya nufi sai ya jarabce shi a kabari. To shine idan ya shiga kabari, fitintunin kabari, duhun kabari sai kankare masa wa sauran zunuban da yawa Allah subhanahu wata'ala. To wani zai iya kaiwa zuwa ga wannan matakin. Abu na uku shine ko dai ƴan uwan shi sai mai sadaka a nan duniya, su yi mai sadaka, sadaka kuma ta je gare shi. An fahimta? Idan suka, kamar mutum da iyayensa suka rasu, ko mahaifin shi ya rasu, ko mahaifiyar shi ta rasu, sai butoci sai ya sa a masallaci, ko ya sai bulo aka gina masallaci ko makaranta, ko kuma ya ɗauki nauyin wasu marayu, sai ce wannan ladan Allah na yi shi ne ka kai wa iyayena. To wannan yana iya zama sanadiyan gafarta wa iyayen idan ƴan uwan shi sun mishi haka. Kaga shine mataki na nawa? Mataki na wato ainihin uku, idan ya zama da cewa bai samu addu'an, bai samu gafara ba kafin ya mutu. To idan kuma a nan kabarin kuma ba a yafe mishi ba fa, duk waɗannan abubuwan ba su yi aiki ba a kabarin, dan zai yiwu mutum ya mutu saboda irin laifin da ya yi din ya yi yawa ta yadda wa'innan abubuwan ba za su yi mishi amfani ba. To sai a je mataki na uku. Mataki na uku shine sai a tashi kiyama. Tashi da za a yi a filin kiyama, sai a samu mataki na huɗu ko shine sai a tashi kiyama. Idan an tashi kiyama a filin kiyama, wannan firgitin tashin kiyama wanda za ta zama ta razana shi, ya shiga cikin yanayi kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim ko yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Allah ya ce ranar da zaka ga mace za ta haifa abin da ke cikinta ta jifa da shi, mace tana shayarwa ta jifa da yaron, sannan za ka ga mutane saboda bala'in ranar suna maye.
Allah ya ce ba wai maye suke ba, bala'i ne na ranar da azaba. Aya ta biyu Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Yaya kuke ganin za ku iya kare kanku ranar da ake sa yara, kaga bala'in ranar, sai kaga yaro yayi farfara, yaro ƙarami sai ga farfara ta feso mishi. To wannan mutumin da zai tashi a wannan filin kiyama, wani za a ga rana ne za ta zo sai kansa yana kwarara zufa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. A zo a tsaya filin kiyama, tsayuwar sai ta zama dalili, da kuma tsananin tsayuwa da zai a filin kiyama sai ta zama sanadiyya ne na kafara zanabansa, ba zai je wuta ba. Wannan tsayuwar sai ta zama ta kankarewa, ta kankara zanabansa, sai kaga Allah ya yafe mishi kafin a kai ga gama hisabi, sai Allah ya yafe mishi dalilin wahalar tsayuwa. An fahimta? Abu na gaba shine sai ko kuma ceto ta yi mishi amfani a ranar. Yana cikin wannan bala'in, yawan salati kili da yake wa manzon Allah, ko da baya aikin ƙwarai sosai, amma yana yawan yi wa annabi salati, to wannan dalilin yi wa annabi salatin sai ceto ta zo mishi. Ko kuma a'a, yana da yaro da ya haddace alkur'ani, kamar yadda annabi ya tabbata cikin hadisi, yaron ka ya haddace Qur'ani kuma kai ka bashi wannan tarbiyya. To amma duk da haka kana da wasu laifuka tsakaninka da Allah, to sai wannan yaron ya zama dalilin cetonka. Ko kuma ƴaƴa mata da Allah ya baka guda biyu zuwa uku, ka ba su tarbiyya har suka yi aure, suna iya zama dalilin cetonka. Ko kuma yaran da Allah ya baka su suna ƙanana suka yi ta mutuwa, kuma kai haƙuri da rashin su, sai ya zama dalili ne na samun cetonka a lahira. To kaga wannan ceto zai ma amfani. Ko kuma kai mai yawan karatun Qur'ani, ko kuma kawai in Allah ya ga dama sai ce ya yafe maka. Haka kawai sai Allah ya yi volunteer ya ce wani kawai na yafe maka, ba sai ka je wuta ba, wuce aljanna. Yasa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah kawai dai ɗaya laifin da Allah baya yafe ita ce shirka, amma duk laifin da bai kai shirka ba, Allah ya ce nakan yafe kawai, amma ga wanda na ga dama, kuma zan san hikimar da yasa na yafe mishi. To idan muka duba nan, wannan shine mataki na wato ainihin huɗu da zai samu mutum a lahira. To idan mutum bai samu wannan ba kuma a fagen tsayuwa, to shine sai a je mataki na ƙarshe, shine sai ta kai ga matakin da sai ya shiga wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Shine kaskanci na ƙarshe. Rabbana innaka man tudkhilin nara, Allah ya ce faqad akhzaita. Allah ya ce lalle duk wanda ka kai shi wuta, Allah wallahi ka wulaƙanta shi. To shi yasa nan tozarcin sai ta samu wasu ta yadda za su je su shiga wutan. To idan suka shiga wutan, idan wutan ta ƙona su na ɗan wani lokaci, sai Allah ya ga dama sai ce a fito da su, sai ceton Allah ta yi aiki da mala'iku, sai a fito da su daga wutan, sai a kai su ma'ul haya, ma'ul hayati, sai a wanke su, sai a kai su aljanna. In suka shiga aljanna shikenan, wancan zanubin ta riga tawa, wato wanda kenan Allah ya yi niyyar su ya je wuta. So akwai wanda duk a wannan matakan ne za su tsira. Wani zai tsira tun daga kabari ne. Akwai wanda ma a kabarin ma, kafin ma ya je kabarin ya tsira, shine wanda muka karanta ba, kafin ya shiga kabarin ya tsira saboda addu'an bayan Allah. To shi yasa yawaitan mutane a jana'iza alheri ne, saboda baka san wanda zai ma addu'a Allah ya karɓa ba. In ka rasa mutanen kirki a jana'izan ka, to akwai matsala. Mutane ne sun zo, kowa yana da laifuka, wani ma Allah yana fushi da shi, in addu'a sai Allah ya ki karɓa. Amma wani mutumin kirki ne, in ya zo sai ki ga ya addu'a, sai ga kawai dalilin shi, dalilin sa kawai sai ka ji Allah ya ce ya yafe maka. To shine abin da muka karanta, sai muka tsaya a nan. To shine sai mala ya ce wa man kazzaba bil ba'si kafara. Duk wanda ya karyata tashi kiyama ya kafirta. Litakzibihi Allah wa rasuli wa ijma'il muslimin, saboda ya karyata Allah da manzansa da kuma ijma'in musulmi gaba ɗaya. Allah ya ce za'amal lazina kafaru Allah yub'asu, su kafirai sun yi da'awar ba za a tashi ba. Qul bala rabbi, Allah ce ka je musu latubu asunna, wallahi sai an tashe ku, summa latunabba'unna me bima amiltum, kuma duk abin da kuka aikata sai an baku labari. Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir, ai tayar da ku din shi yafi komai sauƙi a wajen mu. To shi yasa ya ce wannan da haka aka umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam an yaqsima bi rabbihi ala wuqi'il ma'ad, an yaqsima bi rabbihi ala wuqi'il ma'ad wa wujudihi. Annabi ya wato ainihin rantsi da cewa tabbas akwai komawa ga Allah kuma akwai dole tashi. Allah ya tabbatar da wannan cikin suratu Yunus, ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu, jawabi suke nema a gare ka, wai wannan tashin da za a yi bayan an mutu gaskiya ne?
Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, i wallahi da gaske ne, wa rabbi, ina rantse muku da Allah. Allah ya ce innahu la haqqun. Allah ya ce wallahi gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma wallahi ba ku gagara Allah ya tayar da ku ba. Yasa kaga kalmar i, kaga Hausa ce ko? Hausawa ne suka aro a Larabci. Sai kul i, to i din ga ta nan cikin Qur'ani. Kul, ka gaya musu, i wa rabbi, ka gaya musu ƙwarai na rantsi da Ubangiji na. To ba Hausa zai ce i, to Larabci ne ba Hausa ba ne, arowa suka yi. Mafi yawan kalaman Hausa za gawa a Larabci aka aro su kai aka gauraya sai aka manna. Har Turanci yana aron Larabci, dan ita Larabci ita ce yare mai garanti, yaren da ta jima a duniya. Har Turanci takan ara daga Larabci. To sai ce ka gaya musu ba wanda ya isa ya gagare mu, sai mun tayar da ku. Sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a. Kafirai suka ce ba yadda za a yi kiyama ta same mu. Yasa za ga ko mutuwa suka yi suna da dabarbaru. Wasu za a ga ba su yadda abin ne su a ƙasa ba saboda tunanin bala'i da zai biyo baya. Suna tunanin rashin binne sun zai sa su tsira daga tuhuma. Wani sai ga yanzu idan in ya mutu sai ce ai sacrificing kawansa, ai wani abu da shi, amma shi bai yarda abin da shi ba. Duk dabara suke yi wadan su guje wa wannan kwanciyar kabarin. To Allah ya ce to ai batun maganan ma a kama gangan jikinku ba ita bace, maganar ruhi ake, dan ruhin na hannunmu, ruhin ne yake hannun Allah, kuma shi Allah ya sayar da zai da ita. Haka duk wani abin da ke samun mamaci baya samun shagangan jikinsa, yana samun sani a ruhinsa. To shi yasa suka ce wai kiyama ba za ta same su ba. Me yasa ba su yadda ba? Saboda wani al'amari ne da Allah bai taba kwatantawa mutane ita cewa gashi an tashin ba. Ana jira sai kowa ya gama rayuwa tukunna, an zo boda ta ƙarshe ta yadda babu wata halitta da Allah zai ƙara halitta, kowa ya ƙare, to sannan a tashi kowa tun da na farkon har zuwa na ƙarshen. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, bala wa rabbi, wallahi ina rantse muku da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo ta same ku, kiyaman da kuke tsoro la sai ta same ku. Yasa duk wata dabara da kake ganin ana yi da technology da waye, duk suna wannan technology ne saboda samar da abin da zai gagara wai Allah. Suna so wai su nuna wa Allah sun gagara, ko kuma su hana wani al'amari na alƙawarin Allah aiwatuwa. Wannan kuma ba zai taɓa yiwu ba har abada. Duk yadda suka ga suke da makirci, Allah ya ce to makircin nasu, wa in kana makruhum la tazulu minhu aljibal. Amma ta inda suke tsammanin ba ta nan Allah zai biyo musu ba, sai biyo musu ta inda ba sa tsammani. To shine sai mas'ala ta gaba, al-imanu bir rusul. Bayan batun maganar imani da za a tashi kiyama, to za mu kuma koma zuwa ga imani da saƙon da ko kuma manzannin da aka aiko. Shine aw arsalallahu jami'ar rusuli. Allah ya turo da dukkan manzanni mubashirina wa munzirina, suna masu bishara ga masu aikin ƙwarai, sannan suna masu gargaɗi ga mutanen da ba su yi aikin ƙwarai ba. Wa dalilu qawlu ta'ala, dalilin shine fadan Allah, rusulan mubashirina. Allah ya ce manzanni ne ga sunan masu bishara, wa munzirina, manzanni ne masu gargaɗi. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun, Allah ya ce ba'adar rusul. Allah ya ce mun turo manzanni ne saboda kar mutane su zo ranar kiyama su ce suna da hujja da za su gaya wa Allah ba a zo musu da sako ba bayan mun turo musu manzo. Allah ya ce ba zai yiwu ba. Yasa da zaran ka ga mai wa'azi a unguwanka, to ka sani an tsaye maka da hujja, an zaga an tsaye ma da hujja, ba ka da dalilin da zaka ce wa Allah baka gane ba. Bare ma yanzu zamani na social media, ko ba mai wa'azi a unguwanku an gama da kai. Ko kana tsakiyar daji ne yanzu kana iya kunna data ka kamo wa'azin malamai, ka ji me Allah ya ce, ka ji me manzo Allah ya faɗa. To za ka je kiyama kana gaya wa Allah baka sani ba, baka da wannan dalilin. Duk tafarkin da ka mutu akai mara kyau, ba za ka ba wa Allah hujjan mutuwanka akan tafarki mara kyau bayan ga malamai Allah ya turo su yi wa'azi. Yasa bayan wucewan annabawa sai Allah ya wanzar da malamai, ko ba haka ba? Yasa duk malamin da ya tafi sai ga Allah ya kawo wanda zai bai gurbin sa. Haka kawai Allah ke renan bayi. Wasu na tafiya, wasu na tsufa, Allah na tayar da wasu, wasu na tafiya, Allah na ɗago wasu. Saboda ya zama na mutane ba su da dalilin da za su ce ba a musu wa'azi ba. An bayyana in shugabanni ne suna da masu wa'azinsu. Kabila akwai mai wa'azi, akwai mai ba su sallah. To sun isa su ce ba su Allah ba su sani ba? Ba su isa su gaya wa Allah ba su sani ba, domin dalili ya zo musu. Wa awwaluhum Nuhum alaihi salam.
Farkon manzon da aka fara turawa ya fara gwagwarmaya shine Annabi Nuhu. Kaga ya nuna kafin zuwan Annabi Nuhu mutane ba su yi wa Allah shirka ba. Kuma kafin zuwan Annabi Nuhu an samu karni guda biyu, guda 10. Karni guda nawa? Karni 10 aka samu. Tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam akwai karni 10. Kuma duka wa'innan karnin guda 10 akan tauhidi suka ginu. Ba su san wani abu shirka ba. Sun bi Allah ne. To bayan wannan karni guda 10 ne shine sai aka fara samun mutane suka fara sauka daga layi. To da suka fara sauka daga layi, sai Allah ya turo Annabi Nuhu domin ya mayar da su asali. Yasa zaka ji Allah yana cewa kana nasu ummatan wahida. Da mutane sun kasance akan tauhidi ne. Da Allah ya tashi sai ya turo manzanni domin su da su kan jadda. Dan kasancewa shi banna bai da wahala, gyara ke da wahala. To dan kauce wanda suka yi fa, Annabi Nuhu da ya zo sai da ya shekara 950 yana bala'i da su. Amma a shekara 950 duka mutanen da suka iya tsira daga abin da ake so su tsira, duka mutanen da ba su wuce cikin jirgin ruwa ba. Sauran mutanen Allah ya halaka su. Bayan wucewar Annabi Nuhu sai Allah ya ci gaba da biyowa da annabawa dan su ci gaba da jaddada wannan abin. Shine fa aka ci gaba da tahowa har zuwa wannan zamanin namu. Har aka aiko manzon Allah saboda a mayar da mutane zuwa ga asalin abin da Allah ya halicce su aka yi tafi tsira. To shi yasa za ga da zaran ko a yanzu ma za ga haka ake tafiya. Shine za a yi lokacin da mutane sai su bar Allah, addini ya koma saka-saka, mutane su fara mantawa da addini, sai Allah ya tada wani, sai ya zo ya sake jaddada abin, sai a dawo kuma mutane sai addini ya sake rayuwa a jikinsu. Yan ka duba kafin zuwan sunna a ƙasar nan addini ya mutu. Kafin zuwan sunna da malaman sunna, wala ba addini a ƙasar nan, addini murus ya mutu. Saboda za ga mace bata san wankan haila ba, hailan ma bata san shi ba. Sannan a da sai kaga mutum ya ce shi ya ɗauka cewa idan mutum ya yi zina ne zai ke wankan janaba, amma inda matanka ne ka sadu ba wankan janaba. Duka haka ake a wannan lokacin. Mutane sun koma bori, sun koma tsubbu, sun koma duka haka ake rayuwa da. Shi ne da Allah ya tashi sai ta da wasu malamai a cikin wa? A cikin ƙasar, ba daga wani guri malaman suka, a cikin ƙasar Allah ya tada su Malam Bakar Gumi da sauransu. Shi ne suka sake jaddada wannan karantarwa. Shi ne ya zama kawaye gari cikin tafiyar karantarwar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma lokacin baka sanin sanda ka shiga sunna, a baka sani ba, kawai tashi kai kaga kawai kai ma al'amarin ya burge ka, kai ma ka ci gaba da bi. Ba za ka faɗa sanda a ce gashi wai da ga sanda ka shiga sunna ba, kawai sanda ka rikide ma baka sani ba. To yanzu idan ka duba abin ya fara sakwa-sakwa, ya fara sakwa-sakwa, mutane sun fara nesa da addini, sun fara nesa da karatu, kun gane? Har ake samun makiya Allah suke fitowa da sunan addini suna ribatan hankulan mutane, har kuma ake samun mabiya, suna samun mabiya. To idan mutane suka gama suka ɗauko lalacewa haka, sai Allah ya sake tada wani. Kawai sai Allah ya tada wani, yana tada wani shi ma sai zo ya sake bazawa. To haka za a yi ta yi, kuma wannan yana faruwa ne duk bayan shekara 100. Duk bayan shekara 100 Allah yake tada wanda zai jaddada addini, sai zama shine mujaddadin wannan zamanin. Ka kalli ƙasar Saudiya mana, babu lalacewa da ƙasar Saudiya ba ta yi ba kafin zuwan Muhammad bin Abdul Wahhab. Shirka, kaburburan sahabbai an maida su ko wajen abin bauta. Abubuwa kawai kake gani kawai a garin Makka lokacin nan suna nema su koma asali, sun ma koma bautar Lata da Uzza. Allah sai ka Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo ya sake jaddada addinin da Sarki Saud. Shine kaga Makka ta dawo gidan tauhidi yadda kake ganin ta a yau. To yanzu ka kalli kuma Makka yanzu yadda take komawa, ka kalla mana yanzu ya take, ba tana dan saki sakewa ba, abubuwan na tafiya, yana abubuwan da da babu a Makka na yanzu har giya ma za ga yanzu na ana dan an sassauta ma. A wani ma rahoton ana cewa wai a hotel din Saudiya yanzu ana dan sassauta, Saudiya ta ƙara sassautuwa, ana iya sai da giya a cikin hotel hotel nasu. Ka gane? Ka kalla shekarun baya ba wanda za a gayyato daga waje ta zo ta yi fati A yi rawa a Saudiya. Yanzu fa fasikai ne number one a duniya ake gayyatowa su zo cikin Riyadh, su zo su baje koli. To kaga yanzu abin ya fara tafiya. To zuwa bayan shekara 100 sai Allah ya tada wanda zai dawo da wannan abu, sai sake dawowa ya jaddada addinin ko sai ga kuma an ƙara fatattakan kafirai da kafirci. To wannan ita ce tsarin yadda Allah ya ɗauki duniya. Shi Allah dama bai tsara duniya cewa mu'minai ne kaɗai za su riƙe ta ba. Ku duba haka Allah yake tafiyar da duniyar. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Wata rana sai Allah ya ɗauki mulki da iko da fawa sai ya ba wa mumunai. An bayyana? Sai kuma lokaci sai jarabawa ta zo, sai kuma a kaɓe mumunan, sai fasikai su karɓa. Babu wani fasiki da suke dawwama wajen riƙe mulki ko madafin iko, face lokaci ne Allah yake ba su gama, sai Allah ya ɗauko kuma ya ba wa mutanen kirki su masu dama. To idan kuka duba yanzu duniya, ku kalli salon da take ɗauka yanzu, tana ɗauka sabon salo. Waɗanda suke superpower yanzu, kuka lura superpower na neman kubucewa, shi ne suke duk neman hanyar da za su dawo da wa za su dawo da wannan ƙarfin da suke da shi kai kubce. Kuma dole ne sai ya kubce, saboda Allah kadai shine mai ƙarfi, mai dawwamamman ƙarfi shine Allah. To shi yasa kake ganin yanzu duniya tana tafiya tana canza salo, tana tafiya tana canza salo, saboda dama alƙawarin Allah ne, duk wanda Allah ya bashi dama to zai zo kuma ya ƙwace damar ya ba ma wani shi ma ya taba. Haka za ta tafiya har duniya ta tashi, har duniya ta tashi. So idan ka duba kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, su wa ke riƙe da duniyar? Ba mumunai ba ne? Mumunai ne ke riƙe da duniyar, su ne superpower a wannan lokaci, kuma duniyar tana zaune lafiya a wannan lokaci. To da Allah ya tashi jarabtar musu, ya zo da wayannan, su kuma sai ya ara musu lokaci, suka mamaye ƙasashen musulmi, suka karya duk daulolin musulmi. To su ma lokaci ne suna gamawa, to sai Allah ya sake mayar da abin zuwa ga kuma mummunai. Kamar yadda kuke gani, a hankali a hankali abubuwan sun fara nuna alamar hakan a duniya yanzu, bisa abubuwan da suke wakana. Allah da ya ƙara ba mu nasara a kansu. To saboda haka sai ce wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ƙarshen annabawa shine Annabi Muhammad. Wa huwa khatimun nabiyina, shi kuma Annabi Muhammad shine cikamakon annabawa gaba ɗaya, wanda Allah ya rufe annabta, wanda babu wani annabi bayansa. Wa dalilu ala anna awwalahum Nuhum, dalilin kan cewa na farkon su shine Annabi Nuhu, qawluhu ta'ala, shine fadan Allah: inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin. Kai Annabi Muhammadu, mun maka wahayi kamar yadda muka yi wa Annabi Nuhu wahayi, wan nabiyina min ba'dihi, da kuma annabawan da suka biyo bayan wa? Bayan Annabi Nuhu. Wa kullu ummatin ba'asa Allahu ilaiha rasulan min Nuhi ila Muhammad. Kowace al'umma an turo mata manzo daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Muhammad. Ya amuruhum bi ibadatillahi wahdahu. Wannan annabi yana umurtar su bautawa Allah shi kadai. Wa yanhahum anil dagut, yana hana su game da bautan dagutu. Wa dalil qawlu ta'ala shine wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, sai ce me? Ani ibudullaha wajtanibu tagut. Mun aika wa kowace al'umma manzo cewa su bauta wa Allah kuma su nisanci dagutu. Wannan da'awar da ake ita kuma ke ƙara yada addinin. Yanzu daga cikin alaman da yake nuna superpower zai iya koma hannun musulmi shine ka ringa kula da yadda population na musulmi ke karuwa a duniya. Ka kalli kasan China, population na musulmi kullum karuwa yake. Ka kalli kasan America, ka kalli kasan Ingila, duka waɗannan ka je ka bincika ka ga yaya ake samun ci gaba game da masu shiga cikin addinin. A duk shekara sai ka ga ganin sababbin musulunta, ko ta ko ina suna musulunta. Kawai ka dinga bin shafukansu, Ask Muslim, ka irin wayannan shafuka, da kuma Muslim ko The Muslims, duk irin wayannan shafuka ne na Turawa da suke budewa musulmansu, suke yada irin yi activities na addinin Musulunci a yankin Turai. Wannan yana taimakawa. To wannan shi yake nuna cewa musulunci yana ƙoƙarin ɗau ruling ɗin duniya. To idan population ya yawaita, To ƙarshe sai power ya koma hannun wa? Saboda dama da population ake takama, musamman ƙasashen Turai da ya fara ka saka mic, sa mic mana. To yan uwa, kamar yadda kuke gani, ga kamar kana haskowa, ga nan za a zuba a yashi. A in kun kawo, bari ku juya wannan, mun kun gama sai ku juya wannan ɗin, kun gama sai mu sai da za a yi. Wannan shine duwatsu da muka siya, kamar yadda muka muku alƙawari cewa za a kawo dutse saboda wannan aikin makaranta da muke yi a wannan guri. Ga plan na makaranta kamar yadda kuke ganin shi. Ga plan na makaranta, kuna ganin plan ɗin ai ko? Ga plan ɗin. So ga nan cikin gudunmawa da mutane ke turawa yau da gobe shine yasa aka fara shi ma na hanya dutse. Yanzu an jima za a fara kawo yashin insha Allah ta'ala. An jima za su kawo yashin su juye shi. So kamar yadda kuke gani, ana juya duwatsun da shi. Wannan da shi ne za a fara yin decking da shi, sai kuma a fara fitar da yanzu rodi ma mun je mun taya rodi da zu da wanda za mu ba da kuɗin insha Allah zuwa anjima ko gobe, wajen 400,000 da wani abu rodi da za a siya. Shi kuma yashi ₦240,000 za a kawo mana. Shi kuma wannan dutse da kuke ganin shi 120,000 kenan wanda kuke gani. Eh, tana fita. To insha Allah ta'ala aiki ya fara kankama, ko muna fata Allah ta'ala ya dafa mana ya sa mun fara aikin da ya zama ba tsayawa har sai an gama. Wanda suka ba da dukiyoyinsu da gudunmawansu, kun dai ga gashi ne abin da kuke bayarwa, kuma gashi ana tafiya. Muna fata Allah ya sanya muku a mizani ya kuma ba ku sakayya da gidan aljanna. Allah kuma ya yawaita mana, ya ƙaro mana masu taimakawa ire-iren ku. Allah ya yawaita mana irin. Sannan insha Allah ta'ala za mu ba da account number ga dukkan mai buƙatar ya ci gaba da sa sadaka jariya wanda za ta amfane shi bayan mutuwarsa. Shine tunda makaranta ce ta haddan Kur'ani muke so mu gina a wannan guri, kuma kun ga gashi har ga an fitar da foundation, an riga an fitar da zanen gaba ɗaya yanzu. So wanda yake buƙata ya taimaka zai taimaka ta hanyar account number nan da muke da shi, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan wannan ɗin bankin Jaiz Bank. Sunan, bari mu ƙara mai ta, 0009899393. Sunan wato account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan bankin account ɗin Asadul Islam Da'awa, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake buƙata ƙarin jawabi, ko ta WhatsApp ne zaka neme mu kai tsaye, zaka same ni ta WhatsApp 090 31 69 24 24, 090 31 69 24 24, 09031692424. Insha Allah ta'ala muna fata Allah ya sanya mana a mizani, ya sa mu tarayya cikin ladan baki ɗaya. Muna godiya sosai bisa yadda da ba suka yi tururuwa wajen ganin sun ba da gudunmawa. Duk daga azumi na tunkaro, muna da aikace-aikace na azumi. Shi ma dai muna so dai mu ga mun fara wani abu kafin nan mu koma kuma kan ɓangaren aikace-aikacen azumi da muka saba na ciyarwa da kuma taimakon gajiyayyu da marayu dai duka a cikin watan na ciyarwa da muke yi. So amma dai muna so mu ga aiki ya fara, sannan sai mu koma ɓangaren wancan. Duk wanda dai zai iya taimakawa gaba ɗaya yana da dama zai iya taimakawa. Allah ta'ala ya ba da iko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuma ba ƙaramin aiki ba. Ko da su da wannan. Yawwa. An sami error. Shi ne gida. Yanzu wannan ruwan da aka kawo zai isa?